Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 28. Kaɗan ya rage ta hamɓarar da wayarta da ke ajiye. Baki ta tura da sakin numfashi mai kauri tana kai hannu saman ƙirjinta da ke bugawa da sauri-sauri. Har lokacin bai motsa daga tsayuwar da ya jingine da bango ba. Ƙafafunsa a harɗe cikin na juna, haka ma hannayensa, sai dai cike da basarwa ya kauda idanunsa da tun ɗazun suke ƙare mata kallo tamkar ya samu talabishin. Gaskiya irin haka babu kyau. A tsora mutum? Idan zuciyarsa ta buga fa, ƙasa-ƙasa take maganar da yaren Tamil. Shi ma yana cikin yarukan ƙasar Malaysia. Kuma Anam ta iya sosai, sai dai bata san shi ma Sharif yana jin yaren ba. Duk da a yanzu ba zai iya magana mai tsawo da shi ba, sai dai komai ka faɗa zai ji, zai kuma baka ƙananan amsoshi. Ta ɗan saci kallonsa sai kuma ta juya cike da basarwa tana faɗin "Good morning." Maimakon amsawarsa, tsayuwarsa ta ji a bayanta, ta so ta dake, amma kusancinsu ya ƙi bata damar hakan. Sai ta kashe oven ɗin kawai ta juyo da nufin barin wajen. Komawa ta yi da sauri ta lafe jikin kicin cabinet ɗin. Tana marmar da idanu. Abubuwa da yawa sai tsarga mata suke yi daga tsakiyar kai zuwa ƙafafu saboda tsare tan da ya da idanunsa masu matuƙar kaifi da saka mata shakkarsa a lokuta da dama. Rashin mafita ya sa ta sake ce masa "Good morning" a karo na biyu. Kansa ya jinjina mata, idonsa akan fuskarta da babu kwalliya. Yana matuƙar son ya ga mace da kwalliya, musamman jan baki. Haka yana ɗaya daga cikin abin da Faduwa ke tsayar tasirantuwar a zuciyarsa. Me yake yi a nan? Ya faɗa cikin dakewa, idanunsa har yanzu na yawo a cikinta. Ita ma dakewar ta cikin ƙin nuna fargabar kusancin nasu da pretending ɗin jiya daren jiya da ta bashi amsa. Ina warming meat pie ne. Komai bai ce ba, sai dai ya kai hannu zai cire meat pie ɗin daga cikin oven da ta riga ta kashe. Ƙwara uku ne kawai, sai cinyar naman kaza ɗaya. Wani plate ɗin ya ɗauka ya rufe sannan ya dube ta. Mu je. Mamaki bayyana a kan fuskarta, ta ce, "Yaya, ina kuma?" Inda ake sai da mutane. Ta san bakar magana ya gaya mata, don haka ta yi shiru. Har ta gaba ta ji ya riƙo ta, idanun ta rumtse, wani abu na tsarga mata. Ta juya a hankali ta kalle sa, idanunta da ke cikin gilas. Gane ita yake kallo, shi ma ɗin ya sa ta kau da kai bakinta a sama. Jawo ta ya gaba, ɗayanta ta faɗa a jikinsa, tana yunƙurin ɗagawa ya saƙalo hannunsa a ƙugunta ya maida ta ya manne. Kusancin fuskarsu ya ba su damar shaƙar numfashin juna. Sosai ta kwaɓe fuska tana son janye jikinta, amma ya ƙi ba ta dama. Sai idanunsa da ke yawo a fuskarsa ne ke neman dagula mata lissafi. Yau ta zama ta ƙarshe. Yau ta zama ta ƙarshe da zaki sake tahowa ba da izini na ba. Kallonsa ta sai kuma ta janye idanun da sauri. Shi ma janye ta yi a jikin nasa ya nuna mata hanya. Ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarninsa don gaba ɗaya ya ci dukkan ƙudurinta da ya ƙi a halin yanzu. Kwarjini da kamewarsa ta saka mata jin kasa masa musu. Kusan a tare suke tafiya duk da yadda take takun a hankali duk don ya wuce ta. Sosai ta dinga ƙare maganan kallo, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Ga wani irin zafi da zogin da ƙirjinta yake mata. Ji ta ba za ta iya ƙarasa abin da ta yi niyya ba. Ta yi saurin fita a ɗakin kanta na wani irin sara mata alamar ciwo. A falo ta zube ta shiga ƙoƙarin saita kanta tun kafin waninsu ya shigo. Sai dai kuma har tsawon mintuna da ta gaji da ƙirgawa babu komai kamar su. Hakan ma ya ƙara sosa mata rai, tana shirin miƙewa ta tafi sai ga su sun shigo kowanne da sallama ciki-ciki. Da ƙyar ta iya amsawa ba tare da ta kalli Anam ba. Sai da duk suka zauna cikin son danne komai ta ce ma Anam ɗin, "Ina kwana?" Anam da ta shigowarta ita ma bata dubi sashin da take ba, ta yi mata banza kamar bata ji ba. Haka dama Faduwa ke buƙata, don haka ta yi murmushi tana satar kallon Sharif da ya kamar hankalinsa baya kansu. Amarya, na ce an tashi lafiya? Ɗago ido ta a karon farko ta kalle ta ta watsar. Sake mai da hankalinta ga wayarta daidai ɗagowar Sharif ya dubi Anam. Ransa a ɓace, sai dai kuma ya haɗiye fushin nasa da kai hannu kan Bluetooth ɗin da ke manne a kunnenta. A zatonsa shi ne ya hana ta jin Faduwa ɗin kuma. Saurin dafe kunnen ta yi da kallonsa don ta san babu abin da take saurare a ciki, kawai dai ba za ta amsa wa Faduwa ɗin ba ne. Ta zare shi gaba ɗaya, fuskarta da babu kwalliya na ƙara shagwaɓewa. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta bashi. Amsa ta yi, amma sai ta maƙe kafaɗa. Cikin mimi da baki take faɗin, "Mazuran nan fa dai kowa ya iya ai, ni ba tsoro nake ba dan ka yi." A fili kam sai cewa ta, "Yaya, me ya faru?" Hararar ta ɗayan da sake miƙa mata hannunsa. "Kar na sake ganin ki da wannan abin a lokacin da muke tare baki ɗaya. Ana magana ko jin mutane ba kya yi, ba ni na ce." A maraice ta ce, "Na fa cire." Matsowar da idonsa tamkar zai faɗo saboda kallon da yake watsa mata. Mai kama da harara ya saka ta zabura ta yi ɗan baya kaɗan tare da tura Bluetooth ɗin cikin rigarta saboda hango murmushin da Faduwa ta yi na alamar cin nasara.
Sai kuma tunawa da yanda ya mata da ki jiya da dare ya sa ta ganin ita ma ɗin idan ta haka dole zai bar ta ai. Dan hannunsa dai ta san ba zai shiga nan ya ɗauka ba. Tsam Faduwa ta miƙe ta nufi kicin ɗinsa, ranta fes da ganin fushi a fuskarsa. Ta tabbatar a nan ta ci gaba da ja a kanta zai sauke sa. Laɓewa ta tana leƙen su da kansa kunne da kasa kunne da kyau don jin yaya za a ƙare. Cikin bada umarni da ƙara tsuke fuska ya sake miƙa mata hannu. "Ciro ki bani da arziki." "To ni yaya, dan Allah me za ka yi da shi? Ba dai na cire shi ba shikenan. Kuma ai ban ji ba ne ba. Dama ba lallai sai kin ji ba ai, ba ni." Kanta ta niyyar ɗaukewa ta ji ya damƙo hannayenta. Zabura ta tana waro idanunta da ke cikin gilashi gaba ɗaya waje saboda tsantsar firgicin jin ɗayan hannunsa cikin rigarta yana laluban Bluetooth ɗin da ta tura a bra. Har taune harshe take wajen faɗin, "Ya please wait, wallahi zan baka, tsaya ka tsaya." Ko tuna alamar ya ji ta ma bai ba, ya tura hannun nasa har cikin bra ɗin. Ya ɗauko Bluetooth ɗin zuwa wannan sannan gaba ɗaya ma jinin Anam ya tsaya cak da daina zagayawa tsabar firgita da abin da ya ɗin. Shi ko ƙememe babu alamar kallon abin da ya ɗin da girma tattare da shi. Sai na hararta da ya ɗauke kansa. Faruwa da ke yunƙurin fitowa ta yi mutuwar tsaye. Don ji ta tamkar saukar aradu a tsakiyar kai. A zatanta yadda ya harzuƙa da farko mari zai sauke wa Anam a kan fuska. Jin hawaye na ciko mata ido ta yi yunƙurin komawa cikin kicin ɗin. Ke kuma ina zaki?" Ya faɗa daidai yana saka Bluetooth ɗin cikin aljihun wandonsa, idanunsa a kanta. Amsa ta bashi ba tare da ta yarda ta kalle sa ba, tana wucewa. "Ina zuwa, na yi mantuwa ne. Kin san dai yunwa nake ji. Ka yi haƙuri, ina zuwa." Ta amsa masa hawaye na sako mata. Da ƙyar ta iya kai kanta jikin kicin cabinet ɗin. Ta jingina saboda jan hajijiya na neman zubda ta. Ta san shi ɗin mutum ne kai tsaye, amma ba ta yi zaton iya yin hakan a gabanta ba. Ko da yake ba a gabanta ba ne ba, tunda ta tashi. Maybe kuma bai ga sanda ta fito ba shi ya sanya. Da wannan ta bama kanta ƙwarin gwiwar share hawayenta, ta goge fuskarta ta sake fitowa. Kofuna da plate da ta ɗauko ta ajiye tana magana cikin ɗan murmushin yaƙe. "I'm sorry soulmate, bismillah ku sako." Har ta kammala zuba Irish ɗin ma kowa. Anam da har yanzu mamakin Sharif ya kasa barinta, bata iya ta sako ba. Sai da suka fara cin abincin ya ɗago ya harare ta sannan. Bata ci dankalin ba, meat pie ɗinta ta ɗauko. Iya kamar bai ganta ba, sai Faduwa ce ta magana cike da kulawa a gare ta. Don burinta bai wuce ta wanke zuciyar Sharif a kanta ba, ya tabbatar ta amsha nasiharsa a gabansa. Ta haka ne kawai za a fara wasan da za ta ci nasara akan Anam da ke nuna ƙuru-ƙuru kishinta take yi. Ba kuma za ta iya ɓoye abu ba. Tabbas hakan nasarar ta ce ta yaƙarta cikin sauƙi a wajen mijinta. "A'a amarya, bari a haɗa miki ci ko? Kamar zai fi ki haɗa da shi." Anam da ta kalli kamar rainin wayan Faduwa ya fara yawa a kanta, ta ɗago tana mata kallon ido cikin ido. "Madam, mind your business abeg. Shin dole ne sai kin saka ni a sabgar ki ne wai?" Cikin sauƙaƙa murya da karyar da kai Faduwa ta ce, "Ayya, I'm sorry dear." Ban. Ɗagowa Sharif da ke hararar Anam a fusace ta saka ta haɗiye sauran maganar bata ƙarasa ba. "Ashe zan fasa bakinki ya jini idan wata maganar banza ta sake fitowa a cikinsa." Ya faɗa ya tana miki magana cikin lalama kina wani botsarewa don wulaƙanci. Tuni ta daina tauna meat pie ɗin, babu abin da zuciyar ke yi sai ta fasa da kumburwa cikin ƙirjinta. Musamman da ta ga murmushin da Faduwa ta saki tana kallon ta. Hawayen takaici suka ciko mata idanu. Tsam ta miƙe daidai Faduwa na faɗin, "La babu damuwa wallahi soulmate. Ina ga bata fahimce ni ba ne ba shi ya sanya." Bata gama jin ƙarshen zancen ba ta ficewarta. "Wayyo, kaga ka sa ta yi fushi da abincin fa soulmate." Ita ta sani. Ya faɗa cikin halin ko in kula da ci gaba da cin nasa. Faduwa za ta ci gaba da masa magiyar ya bi ta ita ma ya ɓalla mata rara. "Malama, idan zaki ci naki ki ci, bana son damuwa." Shiru ta cikin kama baki kar kuma ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Har suka kammala breakfast ɗin babu wanda ya sake magana a cikinsu. Sai dai cikin nishaɗi ta ci gaba da cin nata a yanzu. Amma a zahiri ta yi kalar damuwa don kar ya ramfota. A can rijiyar zaƙi kam zaman lafiya ya ƙi tabbata tsakanin Daddy da Mommy. Duk yadda kowa ke tausarta cikin 'yan uwanta akan ta natsi abu komai a hankali, amma fir ta nuna ta ƙi fahimta. Ita dai burinta kawai Sharif ya saki a nan. Babu kalar tijarar da su Mami ba su gani daga gare ta ba, sai dai babu mai nuna ya ma san tana yi, su dai fatan su zaman lafiya ga yarinyar su. Babban abin da ke sake wutar tashin hankali a zuciyar Momi shine rashin zuwan Sharif gidan. Don kuwa Daddy ya haramta masa sake zuwa gidan a yanzu har sai komai ya daidaita. Kowa ya san yayi ne saboda Momi ɗin. Gwaggo kuwa tunda ta nuna ma Momi cewar ta kwantar da hankalinta za ta nemo mafita.
Amma momin ta murje idonta ta yi ma Gwaggo tas akan ita ba ta buƙatar wata mafitarta. Sai Gwaggo ta koma gefe ta naɗe hannu ta shiru. Ta yi tamkar ma ba ta gidan, ba ta san borin da momi ɗin ke zubawa ba. Ba bori da tijarar momi ba ce kawai ke wanzuwa a gidan, har da Gwaggo Halima da ke ganin 'yan uwan nata sun ma ɗiyarta gudan jininta rashin adalcin raba ta kishi da ɗiyar ɗan uba. Ita dai ba ta da burin da ya wuce ta ɗauko Faduwa ta dawo gida har sai Sharif ya saki Anam sannan ta koma. Sai dai baban Faduwa ɗin ya yi mata katanga da hakan. Asali ma ya bata sharaɗin ko gate ɗin gidansa ta taɓa da nufin fita a bakin aurenta da babu dawowa har abada. Dan shi mutum ne da dama bai da wasa sam. Ba don haka ba da ya jima da zama mijin Hajiya a gidansa saboda azabar Gwaggo Halima. Hatta da yaransa suna matuƙar shakkarsa. Kuskuren da aka samu kawai shine siyasa ta kwashe kaso mafi yawa na hankalinsa har ta kai a yanzu bai iya saka idanu a kansu. Gwaggo Halima ta nutsu a gidanta cikin matuƙar tashin hankali da baƙin ciki. Ta san ko giyar wake ta sha ba za ta taɓa gangancin rabuwa da uban 'ya'yanta ba, domin yin hakan a gare ta ba ƙaramin nakasu ba ne ba. Shi yasa ta natsu a gida zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi, musamman na ƙin jin Faduwa har a waya, dan abbansu ya yi seizing wayar tata duk dan kar su yi waya. Ya kuma hana har ƙannenta zuwa gidan Faduwa. Wannan shine dalilin da yasa a 'yan gidansu babu kowa a kusa da ita, sai su Anti Malika da ke matsayin ƙanne ga abban nata. Yau ma dai kamar kullum, tun bayan kai Anam gidan Sharif da tijarar momi aka tashi gidan. Sai dai babu wanda ya kula ta sai Gwaggo ce da ta zo wuya ta fito ta mata tattas a tsakar gidan. Saboda ita kam dai haukar momi ɗin ya fara kai ta makura. Tun momi na ƙoƙarin son nuna wa Gwaggo irin ɗaci da zafin da take ji a zuciyarta har ta shiru ta koma kuka. Gwaggo, baki san irin zafin da nake ji ba ne a zuciyata wallahi. Ji nake kamar na tsine ma Sharif na huta. Ni yaron nan zai wulaƙanta a idon duniya ya nuna ma ubansa ne ya fi ya isa da shi ba ni ba. Ai taimakon ke saboda yin biyayya ga mahaifin nasa ne ya janyo wa igiyoyin auren ki ci gaba da wanzuwa har yanzu a gidan nan shi da Usman. Ban san me ke damun kanki ba Nafisa. Ina wayanki, ina hankalinki ne? Kin bi kin ruɗe kanki akan ɗan abu ƙanƙani da maganinsa ke a hannunki cikin sauƙi. Gwaggo, ta ya zaki ce cikin sauƙi? Da a sauƙi ne Sharif zai kai yanzu bai saki yarinyar nan ba har zuciyarta ta ci gaba da ƙuna ma. Kin ba hanyar da ba zai sake ta ɗin ba ne ba ai. Idan kin shirya cin nasara akan ɗanki sai ki nutsi ki dawo hayyacinki. Ta ƙare maganar da miƙewa ta fice ta bar momi da binta da kallo cikin rashin fahimtar kalamanta. Gaba ɗaya yau ba shi da ra'ayin fita ko ina, sai dai hakan bai hana shi yin wasu 'yan ayyuka ba ta cikin system ɗinsa. Zuwa yanzu babu kowa a sashen nasa, ita ma Faduwa tunda ta fita bata dawo ba. Shi kuma bai nemi kowaccensu ba, yana ta harkokin gabansa har aka kiran a sallar azahar. Shigarsa bedroom ɗinsa domin ɗauro alwala ya sa shi jan tsaki. Da yana nan a yadda suka tashi barci suka bar shi. Har cikin rai abin ya sosa masa zuciya. Yana da mace har biyu a cikin gida, amma sashen sai ya gagara samun gyara. Ba yau ya saba ganin hakan ba, sai dai ba zai yarda ita ma a nan ta zama haka ɗin ba. Tunda ya ga Faduwa ta fara gyara nata halayen ita kuma. Jiya ita ce ta masa gyara, ba zai yi kuma yau ta yi ba, bayan ba ita ce ta kwana a ɗakin ba. Ko da ya fito sai da ya leƙa sashen Faduwa don tabbatar da ta tashi yin sallah kamar yadda musulunci ya koyar da duk magidanci na ƙwarai. Da mai aikinta da ta dawo ya fara cin karo a falo. Ta zube har ƙasa tana gaida shi. Hannu kawai ya ɗaga mata ya nufi bedroom ɗin Faduwa ɗin. Kwance ya sami tana ramuwar baccin da ta hana kanta yi daren jiya. Ya ɗan kafe ta da ido na wasu sakanni kafin ya tashe ta. Ɗagowa ta yi da ƙyar tana kallonsa cikin rufewar idon barci. Tashi ki sallah sai ki koma ki kwanta. Da ƙyar ta iya amsa masa da to. Ya san kaɗan daga aikinta yana fita ta koma. Da haka ya ci gaba da tsayuwa a kanta har sai da ta tashi. Ta shiga toilet sannan ya fito. Sashen Anam ya nufa, ita kuma dai bai same ta a falo ba sai bedroom. Saɓanin Faduwa, ita kwancen kawai take amma ba barci take ba. Ta ji shigowar tasa amma ta ƙi ɗagowa ko sau ɗaya balle ta nuna ta san da wanzuwarsa. Tun a kallo ɗaya ya fahimci ba barci take ba, sai dai idanunta sun nuna ta ci kuka duk da suna a rufe don ta cire gilas ɗin. Ki tashi ki sallah. Ba ta tanka masa ba kuma bata motsa ba. Ya juya ya ficewarsa, idanunta ta buɗe ta raka bayansa da harara tana taɓe baki. Sai da ya ja kusan mintuna 3 da fita sannan ta tashi domin gabatar da sallar. A ranta tana addu'ar zuwan jininta a wannan kusa. Bayan ta yi da sallar saman sallayar ta ci gaba da zama tana sharar hawaye. Buƙatar kasancewarta da iyayenta ce ke damunta. Abin da Sharif ɗin ya mata ɗazun a dalilin makircin Faduwa har yanzu yana cizon mata rai. Ta san tun farko dama ya tsane ta. Ta ya ba zai goya bayan matar sansa ba ko da a ce ita ce mai gaskiya?
Ita ko ta ɗauka alwashin ba za a yi nisa ba, balle har su samu galabar ƙuntata ta shi da matarsa. A yau ɗin nan za a yi mai yiwuwa, ita ba shashasha ba ce ba. Yawaitar ƙamshin turarensa a ɗakin ya tabbatar mata shigowarsa, amma sai ta kamar bata ji ba, duk da ta ji sallamar da ya ciki ciki. Ta gabanta ya zo ya gifta ya zauna a bakin gado, ta kusa da ita kaɗan. Ɗan ƙafarsa ɗaya ma a kan sallayar take. Ido ya ɗan tsira mata na wasu sakanni. Ta yi kicin kicin da fuska tamkar bata san da shigowarsa ba. Ke, kina ganin ba isa a ce miki kin yi daidai ba kenan? To bari na faɗa miki, matata ba abin rainawarki ba ce. A baya kun yi abin da kuke so ke da ita, amma a yanzu ba zan ɗauka rainin juna da kowaccenku ba. Dole ne duk mai buƙatar son zaman lafiya da ni ta zauna da ‘'yar uwarta lafiya a gidan nan, kuma cikin girmamawa da darajar juna. Yanda ya magana a kausashe ya sa ta jin zuciyarta a wuya. Hawaye ne suka shiga rige-rigen sako mata saman fuskarta. Ni ban ce ina buƙatar zaman gidan nan ba ai, balle ne ma wata ‘'yar iska biyayya. Bom ya buge mata baki da bayan hannu. Ba ƙaramin zafi ne ya ratsa ta ba, ta dafe bakin tana kallon sa da idanunta da suke jajar ta cikin gilas. Sai dai babu hawaye yanzu a cikinsu, sai tsantsar baƙin ciki da ƙunar rai. Ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsa, idan kin isa mara kunya a gidan nan, ki sake yi wa matata ko kallon banza ki ga yanda zan yi da ke mara kunyar banza.